Yanayin yadda ziyarar da mai girma Firaministan ƙasar Nijar ya kai ƙasar Algeria, ma'ana dai Ali Lamine Zeine, da kuma irin abubuwan da aka tattauna a wajen. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, sai ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Yanayin da Firaministan ƙasar Nijar ya kai ziyararsa zuwa ƙasar Algeria, wanda ya je ya yi ta'aziyya ga manya-manyan kafarurrukan waɗanda suke kwamandojin sojoji ne a cikin ƙasar ta Algeria, wanda ya je masu addu'a, haka zalika ya jajanta a dangane da ƙasar Algeria na babban rashin da aka yi a dangane da jaruman sojoji haziƙai da aka yi a cikin ƙasar ta Algeria, wanda kuma aka tattauna akan matsaloli daban-daban waɗanda suke fuskantar ɓangaren ƙasashen Afirka, wanda a cikin matsalolin da suke fuskantar ƙasashen Afirka da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin da Algeria akwai na rashin tsaro, haɗe da lalacewar, rushewar, taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasashen, wanda nan take suka ɗaura a kan dangane da yanayin yadda za a fara bawa ƙasar ta Algeria man fetur daga ƙasar ta Nijar, wanda hakan zai ƙara danƙon zumuncin tsakaninsu, wanda kuma suka ce su ma za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar ta'addancin dukkanin ta'addancin wata ƙasa idan ya zo, to lallai za su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun ba da gudunmawa wajen taimakawa ƙasar domin a fita daga halin ƙaiƙayi. Lallai babu shakka irin hulɗoɗin da ƙasar Nijar take kullawa a yanzu haka sun zama manyan hulɗoɗi a cikin ƙasashen Afirka, wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin take ƙara zama tauraruwa ta yadda sauran ƙasashe manya-manya suke neman alaƙantuwa da ita. Hakan ya biyo bayan jifar da tsohuwar gwamnatin da aka yi ta demokaradiyya, wa'ana dai ta Muhammad Bazoum, wanda aka kifar da gwamnatin tasa soji ya karɓa, wanda hakan ya sa mutane suke ta biyo gwamnatin ƙasar Nijar ɗin duba da yanayin yadda suke ganin yanzu gwamnatin ta zama ta musamman. Haka zalika dole da mutane na musamman zai mu'amala, wanda kuma shi ma ya bayyana hakan. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar faranta wa mutane ziyarar da Ali Lamine Zeine ɗin ya kai ƙasar ta Algeria. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi da kuma irin tattaunawar da suka yi a tsakanin su. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai.